Da Allah ya ce manzo Allah wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Kaga ba ƙaramin magana ce ba, yuriduna wajhahu. Su wa'annan fa ashabu sufi nan da sun ka zanna ba su da aiki sai ibada, ba su yin ba don komi suka ibadan nan ba, ba don komi ba sai dai kawai saboda Allah kawai, ba su nihi komi cikin zuciyarsu ba in ba Allah ba. To kaga ko abu ne mai wahalar gaske, saboda yanzu samun mutum ya tsalkake zuciya ta kaga ya zanna yana karatun, yana azkarai ko yana wuridi kuma saboda Allah ba dan komi ba. To in ba da irin Shehu ka sadu ba, wallahi abun nan mawuyacin abu ne, hawa ya mata ɓaci. A ce dai mutum bai sadu da Shehu ba, kuma a ce yana karatun azkarai nai duk saboda Allah ba dan kowane irin guri cikin zuciya ta ba, to abun nan wahala ce ta ɓaci. Kuma ba ka gane haka ne sai ka sadu da wasu masu irin karance karancen nan, sai ka fahimci cewa babu karatu, babu wuridi guda, babu wani azkari guda da mutum zai yi saboda Allah, sai dai ya ta'allaka shi da wata buƙata, ko don wani dafa'i, ko don wani jalabi, ko don wani kaza, ko don wani kaza. A dai yi abun nan saboda Allah to ba a hoi. Ko kuma ka ga wani ya zo, musamman irin wanda alarmi, ka ga alarma ya zo an bashi wata sauka mai tsananin waya, duk ka aza saboda Allah yakan ta kaga kullum bai daki sai karatun Qur'ani, sai an ƙarshe dukkan shi an ce ya ce ma ai wallahi ai an ce wanda ya bashi lakanin ya ce ai daga zaran ka gama sauka da kai da talauci shikenan. To ina lahiya ka gani? Ko kuma a ce ai zaka samu biyan buƙata kaza, ai zaka samu kaza. To duk karatun Qur'an nan da ya ka da mutum yayi akan haka nan, kaga gaba ɗaya aikin manza na yi saboda ba don Allah ya ba. Kuma in baka yi abu don Allah ba, kaga babu ka babu lada, ko lada he ba a samu mutum da ma ita at mu adana a ce abin da zaka bi kenan.